Abban Sojoji, littafi na 60. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 60. A littafin da ya gabata, littafi na 59, mun dakata ne daidai inda kallon juna suka yi suna dariya, kafin nan ɗayar ta ce, "Wow, gaskiya an yi mana nisa. Safiya, tun yaushe ma aka kawo mana wannan zazzafar a school ɗinmu ba tare da sanin mu ba?" Ta tambaya tana faman sakin murmushin gefen fuska. Tuni jikin Serish ɗin yayi wani mugun sanyi, ba komai ta tuna ba face nasihar da Kanal Yusuf yayi mata kafin nan ta fara zuwa makaranta. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga Boss Bature, ita ce marubuciyar labarin, wanda ni kuma Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi ko. Wadda ta kira da Safiya ta ce, "Ni kaina ban sani ba, amma yanzu tun da dai Allah ya haɗa mu da ita, za ta yi mana bayani ne." Ta faɗi haka tana kallon Serish ɗin tare da wani kashe mata ido ɗaya, ta ce, "A ‘yan mata, na ga kin ɗaure fuska, maybe ma dan na shafa miki jiki ko ba tare da izinin ki ba. Da Allah a yi min afuwa, irin salon tamu gaisuwar kenan. Ya sunan ki?" Ƙara tamke fuska Serish ɗin ta yi, jikinta na wani rawa-rawa. Allah take yi, Allah Allah take yi Amrish ta dawo, don mata san ita ce kawai za ta iya. Dan taɓe baki Zinat ta yi tare da cewa, "Da Allah zan iya magana da ke? Maybe ma dan ma baki san mu ba ko su su wane ne ba a makarantar nan, za mu yi miki uzuri ne." Ta faɗi haka tana ɗan yarfa hannuwanta. Yatsun nan na zira-zira ta yi fizin dogaye a hannunta. Shiru Serish ɗin ta yi, burinta kawai Amrish ta ƙaraso, ba in ba haka ba ko to tashi za ta yi kawai ta bar musu tebul ɗin gaba ɗaya ma ta koma class. Duk da yunwar da take ji a cikinta za ta iya haƙura. Suna cikin zaman ne sai ga Amrish ta ƙaraso, fuskan nan ta ɗauke da murmushi. Ta riƙo tire a hannunta mai ɗauke da plate guda biyu na abincinsu tare da Coke. Serish na ganinta ta shiga sauƙi ajiyar zuciya, amma abin da ya ɗaure mata kai, time ɗin da Amrish ta ƙaraso kai tsaye, bayan ta ijiye musu tire ɗin a saman tebul ɗin, sai da ta miƙa ma Zinat hannu suka gaisa tare da cewa, "I'm really glad to see you guys. Na yi missing ɗinki sosai, my Zinat." Murmushi Zinat ta yi tare da cewa, "Na yi missing ɗinki ni ma, because of you na matsa wa mommy ma sai mun dawo Najeriya, saboda a ƙagare nake da na haɗu da ke, ko ma isasshen bacci ma fa bana samu saboda rashin ke." Haba, bin su da kallo kawai Serish ɗin ta yi baki a sake, yadda suke magana tamkar irin ma mace da namijin nan. Muryar Safiya ce ta katse su daga cewa, "Oh, ni ba yi missing ɗin na ba ko Amrish? Zinat kaɗai kika ma gani ko? Ba damuwa. Ba damuwa, shikenan, bari ni na tafi." Ta faɗi haka tana ƙoƙarin tashi. Cikin sauri Amrish ta yi holding ɗin hands ɗinta tana cewa, "I'm sorry, kada ki tashi please. In na ga Zinat ina mantawa da komai ne shi yasa." Ɗaure fuska Safiya ta yi ta ce, "I can't stay here 'cause I'm getting jealous, ba zan ma iya jure yadda ma kike son Zinat ba, ina kishi." Dariya Zinat ta yi tana cewa, "In dai akan soyayya ta da Amrish ne ke bata miki rai ko, to wallahi sai dai ki haɗe zuciya ki mutu." Ta faɗi haka tana mayar da idanuwanta akan Serish da ta yi zugudum tana kallon ikon Allah. Wuri Amrish ta samu ta zauna kusa da Serish ɗin, suna facing ɗin junansu da Safiya da Zinat. Ɗan kallon Amrish ɗin ta yi tare da cewa, "I'm sorry my friend, na barki ma da yunwa ko?" Ta faɗi haka tana kallon Serish wadda jikinta ya gama mutuwa murus. "A'a," ta bata amsa taƙaice. Mayar da idanuwanta ta yi kansu Zinat ta ce, "Ban san ma za ku zo ba ne, ai da ma na haɗa mana abincin a tare, amma bari na tashi yanzu yanzu na je na ƙaro mana yadda ma zai ishe mu." Cikin sauri Zinat ta ce, "No, ba sai ma kin je ba, it is okay. Ba ma jin yunwa, a ƙoshi muke." Murmushi Amrish ta saki tare da kallon Serish ta ce, "A bismillah mu fara ci, time ɗin komawa class ya kusa." Gaba ɗaya hannunta kirma yake, a haka ta ɗauki cokali ɗin ta fara cin shinkafa da ta kawo musu wanda ta cika da plate. Tana ɗebowa shinkafar na zubewa saboda rashin natsuwar da take ciki. Ba don komai ba sai don ma Zinat da ta tsare ta da wasu manya-manyan idanuwan nata. Tana idanuwa kamar na karuwai a tsetse suke, ga wani mugu-mugun ƙari da aka musu. An yi fixing ɗinsu kamar ma an sanya roba ne ɗan tsabagen tsayi. Ganin yadda hannuwan Serish ɗin ke wani kyarma, ta kasa kai ko da cokali guda ne bakinta, daga ta ɗiba sai ta tsaya ta ƙara mayarwa ta ƙara ɗiba.
Amrish ta ɗago ta kalli Zinat wadda ta zuba mata ido, ko kyafta su ba ta yi. Dan gyaran murya Amrish ta yi tare da cewa, "Zinat, please, dan Allah ki daina kallon ta, hakan na hana ta samun natsuwa. Classmate ɗina ce, jiya ta fara zuwa makaranta, ba ta saba da kowa ba." Ƙayataccen murmushi Zinat ta saki tare da cewa, "It is okay. Ashe ni koma ce. Ta yi min kyau, shi yasa ma na gaza janye idanuwa na akanta. Ina fata kin sanar da ita komai game da zama a cikin team ɗinmu." Cikin sauri Amrish ta ce, "A'a, please, mu bar maganar nan. Ita ba a team ɗinmu take ba, kawai dai class muka haɗu da ita." Zina ta ce, "That's impossible. Amrish, tunda har kina yawo da ita a school, dole ta zama ɗaya daga cikinmu. Not only that, yarinya ta burge ni sosai." Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda ƙarar cokali da Amrish da ta bugi gefen plate ɗin da shi. Ta ce, "Zinat, na ce ki daina wannan maganar a gaban ta, bana so." Rai a ɓace ta yi maganar, sannan ta mayar da idanuwanta kan Serish ta ce, "Please, dan Allah ki ci abincin ki, kin ji?" Gyaɗa kai Serish ɗin ta yi tare da mayar da hankalinta akan abincin da ke a gabanta. Ci take amma bata san inda abincin ke zuwa ba saboda tsoro da ruɗin da ta shiga. Yunkurawa suka yi su biyun a tare suka miƙe. Cikin sanyin murya Amrish ta ce, "I am sorry, Zinat. I don't mean to hurt you. Ba wai ina na yi haka ba ne domin na ɓata miki rai. Just ba na son ma muna ma wannan maganar a gabanta ne saboda bata san komai ba, ko mutane ba ta son shiga cikinsu." Hankali a tashi take magana tana kallon su. A tare suka yatsa ne fuska, sannan Zinat ta ce, "Kin san bana fushi da ke, Amrish, shi yasa ma kike mun duk abin da kika dama ba, amma ina so ki sani bata mun rai tamkar bata wa momin ki rai ne, kuma ma kin san mai zai biyo baya. Ya zama dole ki bi umarnin duk abin da na ce, don haka wannan yarinya dole ta shiga team ɗin mu." Tana gama faɗin hakan ta ja hannuwan Sufiya suka fice daga lunch room ɗin. Ita dai Serish zuru ta yi tana kallon ikon Allah. Bayan sun fice ta mayar da idanuwanta kan Amrish wadda jikinta ya mugun sanyi, tuni kuma idanuwanta suka cicciko da ƙwalla alamar za ta yi kuka. Amma bata bari sun zubo ba, sai ma kallon Serish da ta yi tare da ƙaƙaro murmushi na dole ta ce, "Ki ci abincinki. Na ga kin tsaya, ya dai?" Jiki a sanye Serish ta mayar da hankalinta kan abinci tana ci, amma zuciyarta a jagule saboda halin da ta ga Amrish ta shiga akan waɗannan 'yan mata da suka zo. Ko su su wane ne oho, ta tambayi kanta. Fitowar tagwaye kenan daga wanka a tare kamar yadda suka saba, kwatsam sai ga Harun ya turo ƙofar ɗakin nasu, fuskar shi ɗauke da wani shu'umin murmushi. Tsayawa yayi yana bin su da wani irin kallo, jikin shi na sanye ne da irin crazy jeans ɗin nan da wata figaggiyar riga da ya sanya, ya tada kwalar rigar shi ta tsaya. San ma Harun baya kama da musulmai ko a fuska, balle ma da ya kasance yana sanye da chain a wuyan shi da kuma earrings wadda irin 'yan iskan nan ke sakawa. Kallon juna suka yi a tare kafin nan suka mayar da idanuwansu a kan shi. Tuni ran Jahan ɗin ya ɓaci ganin yadda yake bin jikinsu da kallo kamar wani tsohon maye, dama daga su sai short da towel a jikinsu, fararen surar sunan mai jan hankali har ta bayyana murara. Ɗaure fuska Jahan ya yi tare da cewa, "Me ya kawo ka ɗakin mu? Me kuma kake buƙata? In dai kuɗi ne suna nan za mu baka." Taɓe baki Harun ɗin ya yi tare da yatsine fuska ya ce, "Ya kamata ka san yadda za ka yi magana da ni with respect, ko don darajar wannan bidiyo da ke ajiye a cikin wayata." Tsuke fuska suka yi a tare, zuciyoyinsu na tafarfasa tamkar su rufe shi da wani bugu haka suke ji. Ci gaba da magana ya zuwa na yi don na ƙara tunasar da ku, don na lura ma kamar ma kuma manta da maganar dukiyata da ke a wurinku. Saboda haka wancan farin balbelan ɗan uwan naku da bai da lafiya, na lura duk kun wani tashi hankali a kan shi ko? Buga tsaki Ayyan ɗin ya ce, "Kada ka sake kiran shi da wannan sunan balbela. Ka daina haɗa sunayenmu da na dabbobi, domin dai ko mu ba mu yi maka kama ba mutane da za ka ɗauke mu kana haɗa mu da dabbobi ba ne. Sannan kuma mu ba ma yin munayen ɗabi'un da za a dinga danganta sunanmu da na dabbobi, domin kuwa dabba ya san inda yake. Dabba da mai ɗabi'ar dabba duk sun san inda suke." Waro ido waje Harun ya yi ce, "Kai," jin abin da Ayyan ya ce a tsakankanin mamaki ya ce, "Ayyan, ni kake kira da suna dabba kai tsaye?" Ya tambaya a ɗan fusace.
Cikin sauri Jahan ya ce, "Ka yi shiru, ka yi shiru Ayyan, dan Allah kada ka ja mana wani bala'in, dan na lura bai da imani ko misƙala zarratin a ran shi, tun da dai har ma bai damu da halin da ɗan uwansa ke ciki ba yake faɗan irin wannan magana. Burinsa kawai ya ƙuntata ma rayuwar mu." Yayi magana ne yana jefar Harun ɗin da wata mugun kallo. Fashewa da dariya Harun ya hadda ma dafe cikin sai kafin ya ce, "Waye kuma ɗan uwana? Ai ni bana ɗaukar ku jini na ko a jinsin ku farare, ni kuma baƙar fata. Ka kalla ku kun yi jinsin ku farare, ni kuma baƙar fata. In fact ni bana da wata alaƙa fa da ku. Uba fa kowa uba ne kawai fa muka haɗa fa. Uwa kuma fa kowa fa da tashi. Bayan shi kuma sai me? Bari in faɗa ma ban da alaƙa da ku." Shiru suka yi suna sauraron shi, gaba ɗaya tsanar shi ƙara ninninkuwa take a cikin zuciyoyinsu. Juyawa ya tare da cewa, "Zan wuce ni kuwa, ku huta lafiya 'yan samari. Domin dai na kalli cewar yau ma kuna ji da rashin kunya, idan kun matsa kuma kuna iya ɓata min rai akan wanda ma na yi a da in ƙara ninninkawa." Yana faɗin hakan ya wuce na sakin dariya kamar zautacce. Mayar da idanuwa Ayyan ɗin ya yi kan Jahan ya ce, "Brother, ya kamata in baka shawara akan wannan mutumin mara hankali. Why not mu kashe shi kawai kowa ma ya huta? Domin ina tunani ko mun ma bashi kuɗin zai goge ba zai goge bidiyon ba." A ɗan razana Jahan ya kalle shi ya ce, "Ashe ma baka da hankali Ayyan. Kisa fa kace, mu za mu kashe shi? In muka jefa kanmu a cikin matsala fa?" Ya faɗi haka yana kallon shi. Ayyan ya ce, "Ba wata matsala Jahan, just kawai mu kashe shi kawai kowa ya huta. Mu bashi time, in har ma muka bashi kuɗin bai goge bidiyon ba ko, sai mu kashe shi kawai. Dan ma da abun da zai taɓa mutuncin familin mu gwara abun da zai tada musu hankali na ɗan wani lokaci ya wuce," a cewar Jahan. Gaba ɗaya sun amince da shawarar kashe Harun. Domin dai in ba kashe Harun suka yi ba, to babu abun da zai faru, babu abun da zai ragu daga halin Harun. Duk mutanen da suka zo duba Fawan duk sun bi sun ragu, har sun mai da shi ma ɗaki sun kwantar da shi ɗazu. Junaid kuwa lokacin da abban su ya shigo da shi ɗakin shi ya wuce da shi tare da kwantar da shi, ya yayyafa masa ruwa daga suman da ya, amma kan ya ƙi ya taso, sai baccinsa yake. Yanzu wanda suka rage a cikin gidan daga su matasan gidan sai abokinsu SGR Shatima sun hallara a gadin gidan suna tattaunawa ne tare da Marshal Umar da shi babban yayan. CG Abbas ya jima da tafiya, amma ya bar Amani a gidan saboda ya ce zai je ya dawo da daddare ya ɗauke ta. Duk ita ta taya Azumi ɗin rarraba ma 'yan gida abinci zuwa dubiyar lemu, irin dai baƙi dai da ma 'yan gida, duk dai abin da ake rarrabawa. Kuma kun san aikin mata in sun haɗu to ba a barin ɗaya da aiki, ɗaya tana taya 'yar uwanta. Shigowa ɗakin abban su yayi yana kallon Junaid da ke baje a saman bed ɗinsa yana ta sharan bacci. Ƙarasawa ya wurin shi tare da zama daga gefen gadon nashi, sannan ya ɗan saka hannuwan shi tare da bubbuga ƙafar Junaid ɗin kamar ma mai jira. Ai kuwa a firgice tashi zaune yana faman zazzare kyawawan idanuwan shi da suka canza launi saboda bacci da kuka. Yana jin muryar abban su ya kira sunan shi, nan take fashe da wani sabon kuka kuma yana cewa, "Abba, ya Fawan yana ina? Me ya faru da shi?" Murmushi abban su yayi yana kallon shi yadda yake kuka yana magana, red lips ɗin shi nan nashi sai wani ɓaɓɓakewa suke yi suna zama wasu kala. Cikin natsuwa abban nasu ya soma cewa, "Calm down, ka kwantar da hankalinka, dan uwanka yana nan a cikin koshin lafiya, yanzu haka ma yana can medical room ɗinmu mun kwantar da shi. Shi ma sai kiran sunanka yake yi yana cewa, 'Abba, ina Junaid? A kawo min shi in gan shi, ina so in gan shi.'" Jin wannan magana ta abban nasu ya sa Junaid ɗin dakatawa da yin kukan nashi, ya zuro da kafarsa zuwa ƙasa daga saman gado. Abban su ya riƙo hannuwan shi tare da cewa, "Please dan Allah Junaid, kada ka je mishi kana wannan kukan, sai ka tayar mishi da hankali, ya ga kamar ma mutuwa zai yi, kaji? Kar ka je." Cikin sauri Junaid ɗin ya sanya tafin hannuwan shi tare da share hawayen da ke zubo mishi, sannan abban nasu ya saki hannun shi. Jikin shi har wani rawa-rawa yake wurin saukowa daga gado. Bin shi da kallo abban yayi, har ma cikin ranshi yana mamakin yadda Junaid ɗin ke tsananin son ƴan uwan shi. Domin ji yake yi da wani abu ya same su gwara shi ya same shi, ko da kuwa mutuwa ce. Akwai wani lokaci da abban sun ba zai taɓa mantawa ba, in ya tuna abun da ya faru har dariya yake, wani sa'in kuma ya ji saukar hawaye. Wannan ba kowane lokaci ba ne face lokacin da Junaid ɗin yana da ƙananuwan shekaru. Idan suka je masallaci tare da shi suke zuwa masallaci, sai ya bari sai an kammala idar da sallah an natsu, liman na koro addu'o'i, sai shi kuma ya ɗaga hannayen shi sama Ya ɗaga murya yana cewa, "Ya Allah, ya Allah, ka sa na riga abba na mutuwa da ƴan uwana. Ya Allah, ka fara ɗaukar raina kafin nasu." A lokacin kowa mamaki ya kama shi jin abin da ƙaramin yaro ke cewa, har wasu ke tambayar shi dalilin da yasa yake son ya riga abban nasu mutuwa don ƴan uwan shi da kuma ƴan uwan shi. Sai cewa yayi, "Saboda idan na riga su mutuwa ba zan ga tasu mutuwar ba, in ta zo zuciyata za ta samu salama akan na rasa su, gwara na rasa kaina." Gaba ɗaya mutanen da ke a masallacin abun ya ba su mamaki sosai, kuma ƙa'ida ne duk inda suka je masallaci tare da shi dole liman ya jira shi ya kammala addu'o'in shi, mutane na amsa mishi da amin kafin shi liman ɗin ya tashi addu'ar, saboda rigimar shi. Daga zaran ya kalli liman zai fara addu'a zai je da sauri ya ce, "Malam, malam, na riga ka, sai na yi tawa." Murmushi abban su ya sake lokacin da ya kammala tunanin nashi a ran shi, ya ce, "Allah ya bar mana kai Junaid, ni kuma bana so na ga taka mutuwar, na fi so ni na riga kowannen kuma mutuwa, dan ba zan juri ganin gawar ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ba akan idona." Jikin shi a kasalance yake wannan zancen zucin, domin gabaki ɗaya hankalin shi ya tashi, musamman ma da ya tuna baya. Wayarsa ce ta soma ringing daga cikin aljihun rigarsa ta yadi. Cikin sauri ne ya zura hannuwa ya ɗauko ta tare da duba sunan mai kiran nashi. Sunan Ammi ne ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Hakan na nufin mahaifiyarsa ce Ammi ke kiran shi. Nan da nan ya shiga natsuwar shi tare da ɗaga kiran, ya kara wayar a kunnen shi, ya zabga sallama. Daga can ɓangaren Ammi ta amsa mishi sallamar, sannan ta ce, "Yaro na, ya kake, ya kuma jikokin nawa? Na ji abin da ya faru da Fawan, shi yasa ma na kira dan ma na tambaya jikin nashi. Shi yasa na kira ka dan na tambaya a jikin nashi." Tamkar yana a gabanta, cikin biyayya ya soma mata magana. "Lafiya lau Ammi, suna cikin ƙoshin lafiya, amma ba za ki zo gida ki duba jikin nashi ba ko?" Ni me zan zo in yi a gidanka? Ai ya fi ƙarfi na. Daga nan ma zan iya yi masa ya jiki, sai ma na kwaso jiki ne na zo, balle ma in gama abun tashi hankali, abun kunya. A ni kan ba zan iya ganin wannan abun kunyan a gidan naka ba. Nan da nan fuskar abban nasu ta canza launi abun da ta ce, dan bai ji daɗin yadda mahaifiyarsa ta yi maganan haka ba. "Ammi, dan Allah ki daina faɗin haka, ba na jin daɗi. Saboda me da me zaki ce gidana yafi ƙarfin ki bayan ni kaina ma a ƙarƙashin ikon ki nake? Ke fa kika haife ni, kuma wani irin abun tashin hankali ne da abun kunya kike yin magana a kai?" Yayi maganar fuskan shi a yamutse. Tsaki mahaifiyar tasa ta ja tamkar ma za ta fasa sikirin ɗin wayar tsabagen ranta a ɓace, sannan ta ce, "Babu wani iko da nake da shi akan Hussein, tunda har ma ban isa na saka ka abu ka yi ba. Wato son 'ya'ya ya rufe maka ido ko? Ka daina ganin kowa da gashi. Ba yadda ban yi da kai ba akan ka tattara 'ya'yan nan naka duka ka haɗa su ka aurar, ka ƙi ji, ka ƙi jin magana ta. Ka tara ƙattan maza garada a cikin gida, sai sintiri suke yi a cikin gidanka. Kai ne jagoran su, kai ne goro, su masu tuzurai. Ga sunan dai jibga jibga da su, ka ƙi ka aurar da su. Daga an yi magana sai ka ce ba ka son ka takura musu, ko ka ce wai wai ba su isa aure ba. Dan ka raina wa mutane hankali ne za ka ce ba su isa aure ba? Dukkaninsu kaf babu wanda in ka aurar masa da mace ba zai iya yi mata ciki ba, hatta wancan shagwababben ɗanka da ka sangarta, har shi zai iya riƙe mace, ballantana yayunsa." Haba, runtse ido abban su yayi tare da saurin cewa, "Ammi, Ammi, dan Allah ki daina faɗin haka. Aure fa lokaci ne, kuma ma in yayi duk zan aurar da su ne." Wani uban tsaki ta saki kafin nan ta kuma cewa, "Haka kullum ma kake faɗa min, haka kullum kake faɗi. Na rasa me yasa ‘'ya'yana duk ba sa jin magana ta. Duk ‘'ya'yan da na haifa ni ba sa jin magana ta. Ni ban haifi wadda na masa magana kai tsaye zai ji ni ba. Kullum na yi magana ma ‘'ya'yana ba sa jin magana ta. Daga kai ma har Aziman ma da wancan ma fitsararren da ya hijira ya bar ƙasar ma ba tare da sani na ba. Ban ma taɓa tunanin ma Hussein ma za ka iya min haka ba a rayuwa, saboda duk kafi min biyayya a cikin su, amma yanzu kai ma." Kukan da ta fashe da shi ne ya sa ta kasa karasa magana. Nan take hankalin abban su ya tashi. Muryarsa har rawa take wurin cewa, "Ammi, dan Allah ki daina, ki daina kuka, ki daina yi mini kuka. Ke fa mahaifiyata ce, saboda me za kina yi min kuka? Hakan zai iya jefa rayuwata a cikin matsala fa. Dan Allah ki daina, na roƙe ki mumina, dan Allah in dai akan wannan maganan ne yasa kike yi min kuka, wallahi a shirye nake da ne miki biyayya ko da ba da sarransu ba. Zan aurar da su ne kawai saboda farin cikin ki." Jin abun da ya ce ne ya sa ta sassauta kukan nan ta ce, "Yaushe ma kenan zaka aiwatar da hakan? Ka san na matsu sosai kada na mutu ba a yi auren nan ba. Don Allah Hussein, ka tattara su duka ka aurar a lokaci ɗaya. In har ma ka yi mu haka, to zan shaidawa cewa kai Hussein ɗina ne da na haifa, ba wani ba."
Ajiyan zuciya abban nasu ya sauke yana ƙara gyara wayar a kunnen shi. Ya ce, "Insha Allah Amina, nan ba da jima ba zan yi miki haka, amma ki ban time saboda yanzu muna a cikin fargaba game da waɗanda suka kai ma su Fawan hari. Kin san sun ce fansa suka zo ɗauka, kuma ma babban tashin hankali ba hankalin babban tashin hankalin ma mace ce Abinja ɗin." Shiru Ammi ta ɗanyi kafin nan ta ce, "Shikenan Hussein, ni ma na shiga damuwa da na ji ma hakan. Dama na san dole hakan ya faru saboda mahaifinku kafin ya bar duniya ya tara makiya sosai. Kasancewar shi ƙwararren jami'in soja, sun halaka dubban masu tada ƙayar baya a ƙasar nan. Shi yasa ma nake tunanin ko daga ɓangaren shi ne maƙiyan suke son ɗaukar fansa. Duk da na san cewa wannan mai shuɗin idon baya rasa maƙiya dan mutum ne shi mai haɗarin gaske, shi ma baya gajiya da kame 'ya'yan mutane yana kai su lahira. Kaga kuwa dole su ɗauki fansa su ma. Ya kamata ka sanya tsaro sosai a gidanka, kuma akwai shawarwarin da nake buƙata na baka cikin sirri." Abba ya ce, "Ammi, dan Allah ki zo gidana mana. Ina ga zai fi in kika zo sai mu zauna mu tattauna akan matsalar, tunda dai wannan abun ya shafi zuri'ar mu. Kuma na ma fi jin cewa a kaina abun zai ƙare tunda ni ne na tara 'ya'ya." Ammi ta ce, "Shikenan, zan fidda lokaci na zo insha Allah. Amma ina so ka sani in zan zo sai na tattara 'yan matan familin ɗinmu gaba ɗaya na kwaso su don su zo a yi wa 'ya'yanka baiko da su." Haba, me zai yi banda dariya Abba yayi yana sauraron ta. Sun jima dai suna fira kafin nan daga bisani ne suka yi sallama. Ya ajiye wayar gefen shi yana ɗan murmushi domin waya da mahaifiya ba ƙaramin daɗi ba ne ga rai. A can kuwa Junaid na isa ɗakin da Fawan ɗin yake kwance yana bacci, cike da tausayin shi yake kallon shi yadda yake jan numfashi da ƙarfi-ƙarfi. Ƙarasawa ya yi tare da hayewa saman gado ya yi zaman cin tuwo tare da zabga uban tagumi yana kallon shi, hawaye yana zuba akan fuskar shi. Jin shekar kukan Junaid a kunnen shi ya sa shi farkawa daga baccin da yake yi. Ya buɗe idanuwan shi a hankali yana kallon shi. Yadda ya tallafe fuskar shi hannu bibbiyu ya tasa shi gaba yana sharar ƙwalla, a hankali Fawan ɗin ya furta, "Junaid." Kallon shi kawai Junaid ɗin yake yana ci gaba da matsar ƙwalla. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda jikin Fawan ɗin yayi ruɗu-ruɗu da bulali. Wurin yayi wani jajir ya faffashe, duk da ma an yi masa dressing na wurin. An shafa masa magunguna, ga kuma ma ɗinki da aka yi masa a chest ɗin shi. Da ƙyar ya daddage ya tashi daga zaune yana fuskantar Junaid ɗin da ya tasa shi a gaba. "Junaid," Fawan ya sake ambaton sunan shi a karo na biyu ganin yadda ya zabga tagumi yana kallon shi. Hawaye yana zubowa daga gefe da gefen fuskar shi. Ya zama su zama suka yi suna fuskantar juna. Kallon shi kawai Junaid ɗin ke yi ba tare da ya ce masa uffan ba. Da ƙyar Fawan ya ƙaƙaro wani murmushi yana kallon shi, hannun shi ya kai tare da shafa gefen fuskar Junaid ɗin ya ce, "Bari na baka wani labari, ƙanina." Junaid ya zuba mishi idanuwa yana sauraron shi. Fawan ya ce, "Lokacin da waɗannan miyagun suka ɗauke ni ko suka shiga da ni wani kogon dutse mai rikitarwa, suka ban zaɓi guda biyu, su kashe ni ne ko su azabtar da ni, wanne na zaɓa? Ka san me na ce musu?" Ya faɗi haka yana kallon shi. Girgiza kai Junaid ɗin ya yi alamar a'a, bai san me ya ce musu ba. Fawan ya ci gaba da cewa, "A lokacin kai kawai na ka faɗo min a raina. A raina da za mu tafi kata a ranar da za mu tafi kai ka ta zabga kuka kana cewa babu inda za mu je, kafar ka kafar mu. Da ƙyar dai Abba ya shawo kanka. Ka tuna abin da ka faɗa min lokacin?" Shiru Junaid ɗin yana tuna lokacin da ya cakume rigar Fawan yake cewa, "Ya Fawan, ka yi min alƙawarin cewa za ka dawo a raye, ina so na sake ganin ka." A lokacin Fawan ya ce mishi, "Junaid, ai tafiya ba mutuwa ba ce. Insha Allah zan dawo a raye in Allah ya yarda." Murmushi Junaid ɗin ya tuna wannan magana. Shi ma Fawan ɗin murmushi ya yi sannan ya ci gaba da cewa, Sai na ce masu masu tambaya na ɗin ba na tsoron mutuwa. Ban isa kuma na hana kaina mutuwa ba in lokaci na yayi. Kamar yadda kuma kuma ba ku isa ku hana kanku mutuwa ba idan ta zo muku. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce mun, ka zaɓi ka mutu, ka zaɓi ma ka mutu kenan ko? Mu kashe ka kawai ko? Sai na girgiza kaina na ce a'a, ku azabtar da ni, ku yi min duk irin hukuncin da za ku yi min, amma ku bar ni da raina saboda akwai ƙaramin ƙanina da na yi ma alƙawarin cewa zan dawo da raina. Ina so na cika mishi wannan alƙawari nashi na ya ganni a raye. Ba na so na karyar mishi da zuciya. Na fi so ko mutuwar ce ma ta zo to na mutu a gaban shi, ya dai ganni da raina.
Dakatawa Fawan ɗin yayi da maganar saboda hawayen da suka zuzzubo mishi a idanuwa. Junaid kuwa tuni ya fashe da wata iriyar matsananciyar kuka mai cin rai. Haba, me za su yi banda haɗe kansu suka yi wuri guda suna faman shashshekar kuka tamkar ma sabon abu. Da ƙyar Fawan ya ci gaba da cewa, shine suka banka mun kayan maye, sannan suka ɗaure ni tamkar ma dabba, suka dinga zuba mun bulali da kaca a jikina har sai da ma suka ga jini na zuzzuba a jikina, amma hakan bai ishe su ba. Ba su ƙyale ni ba, ba don su babban yayanmu ma sun zo ba ko da tabbas kashe ni suka yi niyyar yi a lokacin. Amma alhamdulillahi na ji daɗi sosai da Allah ya cika min burina na ganni na rayu don na cika maka alƙawarinka. Murmushi Junaid ɗin yayi suka saki juna, ya ji sanyi a ransa. Zuciyarsa ta samu salama. Janye kanshi yayi daga na Fawan ɗin sannan ya ce, kana jin yunwa, in kawo maka abinci? Girgiza kai Fawan ɗin yayi tare da cewa, Junaid, a ƙoshe fa nake. Ɗazun Azumi ta haɗa mun kakkauran tea tare da fruit na sha. Na ji daɗin su kuma sosai. Bari na barka ka huta sosai. Na katse maka baccinka ko? Amma don Allah ka sani zan dawo don a tare za mu kwana. Ya yi maganar yana ƙara jaddada masa a yayin da yake sauka daga saman gado. Murmushi kawai Fawan ɗin ke bin shi da shi har ya fice daga ɗakin. Komawa ya a hankali ya kwantar da bayansa saman falon tare da lumshe idanuwan shi. Cikin sauri Junaid ɗin ya fito tare da tunkarar hanyar fita saboda tunawa da Serish wadda ke a school. Lokacin tashin su kuma yayi, gashi time na sallah ma na ƙoƙarin wuce shi. Yana dab da fita daga ƙofar Amani ta kwaɗa masa kira. Dakatawa yayi tare da juyawa yana kallonta da murmushi akan fuskar shi. Haba, cikin sauri ta ƙaraso gab da shi tana cewa, ina zaka je ne? Junaid ya ce, ina so zan je masallaci ne sallah, daga nan kuma zan wuce na ɗauko Sirish daga makaranta. Ɗan jinjina kai ta yi kafin nan ta ce, wannan yarinya da muka gani ɗazu ita ce Sirish? Ta tambaya tana kallon shi duk da ta san akan ta yake magana. Eh, ita ce. Ya ba ta amsa a taƙaice. Tare da ficewa yana cewa, sauri nake Anti Amani, time ɗin sallah zai wuce ni. Juyawa Amani ta tana jinjina kai, a ƙagare take da Junaid ya ɗauko yarinyar daga makaranta saboda tana son ta sake ganinta har ma ta yi magana da ita. Wannan kenan. To saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A nan littafi na 60 ya dakata, wanda kuma wannan shine na ranar Lahadi. Sai kuma Allah ya kai mu ranar Talata in muna cikin rayayyu, wato mu da masoyanmu kenan fa nake nufi. A nan ƙarshen na ranar Lahadi ya tsaya, sai mu haɗa littafi na gaba, littafi na 61. Shi kuma in Allah ya kai mu ranar Talata, membobi na mu da masoyanmu za mu haɗu da ku a ci gaba da labarin. Saboda haka wannan shine ƙarshen littafi na 60 wanda ya samu rubutu daga Boss Bature. Ita ce marubuciyar, wanda ni Sadiq Namiji wannan kasance makarancin. Saboda haka sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.